أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare mu lafiya. Waɗanda ba su lafiya, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. 'Yan uwa masu albarka, ina yi wa 'yan uwa musulmi na faɗin duniya murnar barka da sallah, kuma ina neman afuwa, wancan sati da ya gabata ba mu samu dama ɗora muku wato na 20 ba. Insha Allah ta'ala wannan satin za mu ɗora muku wato episode na 20. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. A tare da samun littafi da biro, a saurara, a tsaya tsaf, a saurara, a kwafi abubuwan da za mu bayani a kai. Insha Allah ta'ala za a fa'idantu, kuma duk wanda ya samu, da Allah kar ya manta, yi ƙoƙari ya isarwa wanda bai gani ba. A wannan mako mai albarka, insha Allah ta'ala za mu magana akan yadda ake haɗa maganin ciwon hanta, wato hepatitis B. Wato abubuwa ne za a samu guda shida. Idan kuma duk program da muke, duk wanda ba zai iya haɗawa ba, namiji ko mace, kuma duk inda yake, insha Allah ta'ala muna haɗaɗɗen magani, za mu iya kai masa duk inda yake cikin aminci. Wato za a samu garin hulba cokali 5, a samu garin hulba cokali 5, sai garin kusul hindul bahari cokali 5, sai garin rauda cokali 10, sai garin habba cokali 5, sai garin habbar rashad cokali 10, sai na shida wato a samu garin albabuna cokali 20, sai na bakwai a samu wato garin yansun cokali 8, sannan na tara shine za a samu garin kanumfari cokali 5. Idan an samu waɗannan uwa masu albarka, za a haɗa su gu ɗaya, a sa a tabbata an samu kowanne original. Idan aka haɗa su, sai a wani sai an daka, wani kuma gari ne, wani kuma 'ya'ya ne. Da haka duka in sun samu ne, kamar su garin habba, habbar rashad, garin su yansun, su kowanne in sun samu ne a samu gaskiya ƙwayar tasa, saboda matsala ana samun masu ha'inci. Idan aka same su ga baki ɗaya, sai a daka ko a niƙa. Idan aka haɗa su, sai a daka, a niƙa, sai a tankaɗe, sai a samu zubi mai kyau a ajiye. Da safe idan mutum ya tabbatar cewa an je an gwada shi, an auna shi, an tabbatar cewa yana da wannan matsala ta hepatitis B, B ne ko C ko A, insha Allah ta'ala inda zai amfani da wannan, bi iznillah ta'ala za a samu lafiya. Matsalar mutane marasa lafiya suna da gaggawa, shi kuma harkar lafiya cuta lokaci ɗaya za ta shiga mutum, dole fitar sai a hankali. To sai a ga wasu suna da gaggawa, wani zai sha magani, za a bashi majimin na magani, cokali kaza, cokali kaza, giram kaza, giram kaza, amma me sai ga baya samun wannan, wato baya kaiwa limit ɗin da aka ce. Za a ce a sha magani sati 2 ko wata ɗaya, sai ga wani ya sha kamar sati ɗaya ya samu, ya fara samun sauƙi, sai ga ya watsar. To shi magani ko da yaushe, maganin musulunci ba irin magani ba ne wai na sauran magunguna, magana ta domin Allah. Da haka duk abin da aka gaya maka ba da ka ake ba, research ake yi na littafai na ɗibbin nabawi sannan a bayyana shi. Amana ce ta ilimi mu yi bayani a kai, shi yasa muke cewa idan mutum ba zai iya haɗa ba, ya mana magana, kuma duk inda yake za a iya tura masa da shi. Wato da an samu wa'innan abubuwan, za a ɗebi ƙaramin cokali, teaspoon, za a ɗiba na wannan garin magani, sai a zuba shi a tea, wato shayi ba madara, safe, dare, bayan an ci abinci da minti 30. Za a samu kamar sati 2 zuwa wata ɗaya, sati 2 zuwa wata ɗaya. Bi'iznillahi ta'ala za a samu cikakkiyar lafiya. Sannan sai kuma shawara a nan.
Ta ce mutumin da Allah jarbe shi da wannan matsala ta ciwon hanta ya yi ƙoƙari ya yawaita amfani da rake, at least ya sha kamar kara biyu zuwa uku a rana. Muna roƙo Allah Subhanahu Ta'ala ya ba mara lafiyar mu lafiya, mu kuma da muke lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, ya ba mu ikon yi wa Ubangiji Subhanahu Ta'ala biyayya. Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lassam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.